Duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai da ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza, ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu. Duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai da ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza, ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu. Duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai da ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza, ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu. Duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai da ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa.
Wai dan mace ne. Ai ba a dai dace da macen ba ne. Dan mace ai ba matsala ba ne. Shi ne ya gagari duniya. Imam al-Bukhari ba hannun mace ya tashi ba. Da manyan maluma banda shi suna da yawa. A hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imam al-Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa. A hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imam al-Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa. A hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imam al-Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa. A hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa?
Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, a'a, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, a'a, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, a'a, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza. Ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla, su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu.
Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Wai ka jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai da a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, a'a, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza, ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu.